Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kishiya ce Sila, kashi na 22. Cewa ta kin mare ta, har kin ma ɗauko bulala zaki zane ta, ko kin ma zane tan ne, ni ban sani ba. Momi ta zazzaro ido ta dubi Sauda ta ce, ni na mare ki? Har na zane ki? Ta juya ta dubi Abba, sannan ta ci gaba. Ni yau ko haɗuwa ma bami ba. Kana fita na gyara kicin na wanke-wanke, na tafi na kwanta. Don ko baffan ban je na gano ba na ce sai da azahar. Ta juya ta dubi Sauda wadda kawo yanzu ta yi mutuwar zaune saboda takaici da mamaki. Dan bata taɓa zaton Momi ta iya drama haka ba. To kuma a ina na ganki na zane ki har na mare ki? Ta zumburo baki ta ce wallahi a nan a tsaye. Kawai daga na zo in ce miki ki yi wa Auta faɗa ya daina dukan Nawara dan ya fasa mata baki. Mamakin Momi ya ƙaru. Ta dubi Abba wanda yake zaune yana kallon sa da mamaki. Auta ai tun ɗazu ya fita. Kafin daina kwanta yana nan da su Nawara, har ma na ba su alawa. Da na ce masa kwanciya zan, shi kuma ya tashi ya ce na rufe ƙofa zai kai su wajen ummansu. Shi kuma zai fita. Na rufe ƙofar ya fice da su. A lokacin ma kuma babu alamar an fasa bakin wani. Don ko babu komai ai za a yi kuka. Ya juya ya dubi Sauda yana jiran bayaninta. Ta sunkuya da kai ta yi kwafa. Wallahi ƙarya ne. Abba ya fara fusata saboda yadda ta ɓata mai lokaci ta taso shi daga kasuwa. Ya yi saurin katse ta. Ita ce take ƙarya ko kuwa ke kike mata ƙarya? Wallahi ka tambayi yaran nan ma. Ai ga Nawaran can a falo. Momi ta ce ikon Allah. Abba ya ja tsaki a fusace ya dubi Sauda. Sai ki tashi mu je. Ta miƙe ta wuce tana cewa wallahi haka aka yi, sharri ne kawai. Tana hararan Momi. Shi ko Abba bai sake ce mata komai ba. Ya tasa ta a gaba suka fice. Suna fita ta bi bayansu da kallo ta ce yaushe kika zo duniya da zaki fi ni iya kisisina? Ai dama na gaya miki, na da ki banza. Sannan ta rufe ƙofa ta koma ta kwanta. Suna shiga falo Nawara ta taso tana Abba. Ya tsuguna ya dawo daidai tsawonta, ya duba bakinta. Shi dai bai ga alamar komai a bakinta ba. Sai danƙon alawa da ya ɗan ɓata gefen bakin. Ya ce me kika ci haka bakinki ya ɓaci? Alawa! Wa ya baki alawa? Momi ce, ya Auta ya ɓare min. Ya ɗago ya dubi Sauda suka haɗa ido. Kafin Nawara ta ƙara cewa wani abu ya juyo ya dubi Sauda da ke zaune akan kujera. Ba na son irin wannan shirma. Kada ki kuskura ki sake. Idan ba haka ba ranki zai yi mugun ɓaci. Kanta ce wani abu ya juya ya fice. Kasa haɗa ido ta yi da Zulaiha, saboda takaicin yadda ya mata wannan faɗan a gabanta. Nan da nan idon ta ya ciko da ƙwalla, ta yi sauri ta tashi ta shige ɗaki ta turo ƙofa. Ta bar Zulaiha a nan tana mamaki. Dan ita da ta ga ya dawo, ta zata Momi za a yi wa faɗa. Haka ya koma kasuwa yana ta tunani a ran shi, dan ya kasa gane me ya faru. Me ya manufar hakan? Me yake damun Sauda ne? Ko dai shaye-shaye ta fara? Haka har ya isa kasuwa. Da yake Momi ce take da girki, sai da ya sha ruwa ya gama duk abin da yake, sannan ya dube ta ya ce wai dan Allah me ya faru ɗazu? Cikin halin ko in kula ta bashi amsa, na me fa? Da ƙanwarki ta kira ni daga kasuwa. Ta yi dariya ta ce to ai ni ban san me ya faru ba. Bacci kuka tashe ni kawai kuka yi drama kuka fice, ba ku yi min bayanin komai ba. Haka kawai ina kasuwa ta kira ni, wai kin mare ta kuma kin tafi ki samo bulala ki zane ta? Da na kirawo ki na ji shiru kawai sai na zata da gaske ne. Ta kyalkyale da dariya. To yanzu ko ni na haife ta ta kai wannan shekarun ai ta wuce duka, sai dai nasiha da lallashi. Ni ko haɗuwa ba mu yi ba sai da kuka shigo. Wayata kuma na saka ta a silent na kwanta, shi yasa ban ga kiranka ba. Allah ya sawaƙe. Ke ma na ce ki daina sa wayarki a silent dan kawai zaki bacci, amma kin ki. Har suka ƙare hirarrakinsa suka kwanta yana mamakin abin da ya faru. Ita kuwa Sauda haka ta kwana ranta babu daɗi, don wannan takaici da Momi ta ƙulla mata. Ita bata ma taɓa sanin matan nan tana da wayo haka ba sai yanzu. Washe gari abin bai daɗe da fita ba, aka yi sallama a gate. Da yake Malam Bala yana ban ɗaki kafin ya fito amsawar, har Zulaiha ta fito. Da haka sai ta ɗan tsaya daga bakin ƙofa tana jiran ta ga waye. Bayan Bala ya buɗe gate ɗin sai bai gane mai bugun ba, da haka sai ya fita daga waje. Bayan sun gaisa ya bashi saƙon dankalin Bature buhu guda da doya wajen guda 20. Ya ce Baba ƙarami ne ya siya daga Jos, ya ce a kawo. Ya karɓa suka yi sallama, ɗan aikin ya ja mota sai kama hanya. Sannan Baba ya buɗe gate ɗin ya ɗauki buhun dankali ya saba a bayansa. Ya shigo da shi ya wuce wajen Momi. Yana wuce Zulaiha ta koma ta ce da Sauda dankali aka kawo buhu guda da kuma doya ga ta can. Ta fi 30 fa, Ana ta shigarwa wajen Momi. Nan da nan ta miƙe ta fito ta samu Malam Bala ya ɗauko ɗaurin doya, ta tare shi ta ce, "Bala, ba sto ya ce ka kai ba? Ya kake kaiwa can?" Ya risina kamar yadda ya saba, ya ce, "Ranki ya daɗe, cewa ya a kaiwa Hajiya ai." Ta jijjiga kai ta juya ta koma falo. Duk lokacin da aka kawo abinci akwai sto a kusa da gareji, na aka saba ajiyewa. Sai dai kowace idan za ta yi girki ta ɗiba. Da haka da ta ga an wuce da dankali da doya, sai ta zata wani sabon wulaƙancin ne Abba zai mata saboda abin da ya faru jiya. Tana shiga ta ɗauki wayarta ta shiga ɗaki ta kirawo shi. Bayan ya amsa ta ce, "Abban Nawara, na ga an kawo doya da dankali, amma Mumi ta sa an kai mata ɗaki." "Doya da dankali kuma? Ko za ki maimaita haukar da kika yi jiya ne?" Takaici ya kama ta, ta ce, "Ai sai ka ce ba za ka bani dankalin ba ne kawai, ba sai ka mayar da ni mahaukaciya ba." Kafin ya ce wani abu ta aje wayar. Nan da nan ya kira Momi ya tambaye ta. Ta ce, "Baba ƙarami ne ya ce a kawo, kuma yanzu muka gama waya. Ɗan aiken ne ya ce a bani, shi yasa Bala ya shigo da shi nan. Amma baban ma ya ce kai ya bawa." "Kai, yaron nan baya gajiya. Ni ma yanzu zan kirawo shi. Ki sa Balan ya kwashe ya mayar sto ɗin, ko kuma ki bar shi a nan sai na dawo." "To, babu damuwa." Suka yi sallama. Sai dab da magariba sannan ya dawo, da yake a wajen Saudan zai sha ruwa, can ya fara shiga, don ya ajiye kayansa. Da kyar ta masa sannu da zuwa, ya amsa yana dariya, sannan ya ce, "In dai dankali da doya kike yi wa, to ba ni na siya ba. Baba ne ya siya daga Jos ya ce a kawo mata. Amma na san za ta raba da ke, kar ki damu." Ko kallon shi ba ta yi ba, saboda ba ta son ta yi rashin kunya don Zulai tana wajen. Ya wuce yana mata dariya. Har aka sha ruwa tana ta fama wani zumbar baki, shi ko ya buris da ita. Da gari ya waye bayan ya gama shiryawa sai ya shiga wajen Momi. Kuma da yake saboda azumin sai wajen 10:30 yake tafiya kasuwa, sai ya zauna a falo yana ta kallon labarai. Wayar shi ta yi ƙara ya ɗauka. Bafan Zulaiha ne. Bayan sun gama gaisa ce, "Dama mai babur ne ya buge sa'a yanzu ba jimawa." A firgice abban ya bashi amsa, "Subhanallahi, yaushe kenan? Allah sa dai bata ji ciwo da yawa ba." "Eh to, ga mu dai a asibiti yanzu. Likita ya duba ta. An dai ba mu gado don tana jin jiki." "Subhanallah, Allah ya sawaƙe. Ni ma yanzu zan taho insha Allah. Yauwa, dama shine zan ce ko za a taho da Zulaiha, saboda babu mai zama da ita a asibiti a nan ɗin." "Haka ne, nan ɗin ma da yake Baffa ya samu lafiya, insha Allahu tare za mu taho da Zulaiha." Sai ka yi sallama suka aje waya. Momi da ke gefensa ta dube shi ta ce, "Me ya samu Sa'a?" Ya gaya mata abin da ya faru. "Ai sai na shirya mu je tare ko?" "A'a, ku dai bari na je na gano, kwa je daga baya." Ya kwala mada kira ya ce ya fito za su tafi Bici. Kafin su gama shirya ya shiga wajen Sauda ya gaya mata. Ta ce, "To yanzu da Zulaihan za ku tafi?" "Eh, ai baffan ya fara samun sauƙi. Na ga ya rage rigima. Kuma tunda na ga kin samu mai wanke-wanke, ai kin ga aiki ya ragu." "To ai ita mai wanke-wanken ba ta reno saboda tsohuwa ce." "Au, yanzu ke sai ki ba ta yaran? Saboda ba kya ɗaukan darasi ko? Ya miki daidai." Zulaiha ta fito tana share hawaye. Ta yi wa Sauda sallama suka kama hanya sai Bici. Suna isa suka wuce asibitin inda suka same ta a kwance har an yi mata ɗinki a goshi inda ya fashe. Kuma da yake an yi mata allura bacci take. Sai daga baya baffan Zulaiha ya yi masa bayani cewa ta samu tsagewar ƙashi ne a ƙafa ɗaya kuma ta bugu a kanta. Shi yasa likitan ya ce a bari ta kwana a gani. Ya dubi Zulaiha da take ta kuka, ya ce, "Ki daina kuka, ba wani babban abu ba ne ya same ta. Da yake mai babur ɗin da ya kaɗe ta ba da gudu yake tafiya ba, abin da sauƙi." Idan ta ma biyu tana ta hirarta, sai da likita ya mata allura ne ta fara bacci. Da ɗan share hawaye ta matsa kusa da Umma. Abba ya ja baffan suka fito, suka zo wajen mota ya zaro kuɗi ya bashi ₦20,000, yana faɗin, "Ga wannan, ko za a buƙaci wani abin. Idan akwai wani abin kuma sai mu yi waya. Allah ya bata lafiya. Dan Allah kuma idan ta farka ko Zulaihan ka gaya wa taimun waya, za mu yi magana." Ya karɓa yana godiya. "To Alhaji, an gode, Allah ya bar zumunci. Insha Allah za a kirawo ka da ta farka." Suka kama hanya shi da Madu suka dawo. Dan da suka tafi da Zulaiha Sauda take ta fargaba. Gobe tana da jarabawa. Ta gama sakankan cewa Zulaiha tana nan za ta riƙe mata yara ta je ta dawo. Gashi kuma yanzu Zulaiha ta tafi, babu ranar dawowa. Tunda mahaifiyarta ce a kwance. Gaba ɗaya tunaninta ya ƙare. Ta san dai babu zancen Anta Hadiza. Dan ko an barta ma ba za ta sake iya bata reno ba, balle ma ba za a barta ba. Ta san ba zai barta ta kai su gida ba, duk da ita ma ba za ta so ta kai su ba, saboda ba ta jin za a kula da su yadda take so. Ta dai so a ce ya bar yaya Ummu ta zauna, dan in a nan ne za ta kula mata da su, tunda babu wani abin da za ta yi. Haka dai har ta gaji da lissafi.
Don haka ta bar shi a zuwan idan ya dawo za ta yi masa magana. Duk da tana tsoron yi masa maganan ma, don ba ta san me zai ce ba. Fatanta ɗaya, Allah ya sa kada ya ce zai hana ta zuwa jarabawan nan. Don kuwa za a yi rigima da ita. Ta riga ta gama gane ba san karatun nata yake ba. Ita kuma babu yadda za a yi ta zo har level 3 sannan ta bari. Ba ma zai yiwu ba. Daga Bichi kasuwa ya wuce, don haka sai dab da shan ruwa ya dawo. Lokacin kuwa tana tsaka da aiki da yake ita ce da girki. Bayan an sha ruwa, yana kishingiɗa a falonta yana kallon TV, yayin da ita kuma take zaune tana ba 'yan biyu abinci. Ta ɗayin gyaran murya ta ce, "Abban Nawara, gobe fa ina da jarabawa." Ba tare da ya kalle ta bai amsa, "Allah ya bada sa'a." Ta ɗayin shiru kamar tana tunanin wani abu. Jima kaɗan ta ce, "To ya za a yi, ina zan bar yaran? Da ya kika shirya zaki da su?" "To ai kaga dama Zulaiha nake tunanin bar mata su, gashi kuma ta tafi gida." "Eh, don kuwa su amma tana kwance. Likita ya ce a bata ta kwana 2 bata komai saboda ta bige a kanta, gashi kuma kan nata yana ciwo. Ɗazu ma bafin Zulaihan ya ce min sun je an yi hoton ƙwaƙwalwa. Sai gobe za a kai wa likita, in ya ga babu matsala wataƙila a sallame ta gobe." Allah sarki, Allah ya bata lafiya. Sai ka ɗan yi shiru, da ta ga dai ba zai kuma cewa komai ba ta ce, "Su umma mu ma bayan ka fita na kirawo su. Ashe ita da ya umma sun tafi Warawa. Akan maganar gonar baban su umman da ake rigima akan rabon gadonta." Ikon Allah, ashe har yanzu ba su samu an raba wannan gonar ba? Ka san tana da girma, kuma masu santa suna da yawa. Har waɗanda ba su da gadonta ma nema suke su ce a siyar musu wani kaso kafin ya rasu. Allah ya sawaƙe. Sai ka sake yin shiru na ɗan wani lokaci, sannan ta ce, "Umman dai ta ce min wai gobe kafin magariba za su dawo, don haka jibi zan iya kai su. Amma goben nake tunani. Ina da fefa ƙarfe 4 zuwa 6 na yamma." Ya gyara zama yana tunani. Da aka ɗan yi jim ya dube ta ce, "Sai ki bar su a wajen momi. Tunda jarabawa ba daɗewa za ku yi ba. Zan yi mata magana an jima in na shiga wajenta." To Allah ya kai mu. Hakan ya samar mata da nutsuwa. Dama ba so take a kai su gidan umman nata ba, domin can akwai ƙasa a tsakar gida. Gashi umman su ba ta hana yara wasan ƙasa, takan ce a ba su su yi ai lokacin su ne. Kullum suka je gidan haka take barin su su yi ta wasan ƙasa su more. Can a ƙasa zuciyarta ta san momi ba ta da mugunta, don haka ba ta jin wani abu zai sami yaranta in har ta ba su a wajenta. In dai ma ta ba su goben, to jibi ma nan za ta ba su. Bayan ya dawo daga sallar tarawih, ya kamata ya shiga wajen momi, amma da yake ya bar wayarsa a falon Sauda kuma yana son yin waya, sai bai shiga ba. Yana dawowa kawai sai ya wuce wajen Sauda. Yanda ya bar wayarsa nan ya same ta, ya ɗauka ya duba ya ga har ma an kirawo shi. Dan ya zauna akan kujerar dining ya fara waya. Kayansa ne suka zo, bayan ya biya duk wani clearance na custom, sai aka ce wai ba a ga receipt ba sai ya sake biya. Shi ne yake ta shige da fice don ya tura musu wani receipt ɗin, kada su lalata masa kaya. Haka ya zauna ya dinga kiran mutane har wajen awa ɗaya. Bayan ya gama Sauda ta zuba masa shayi ya sha, sannan ya tafi wajen momi. Da ya shiga wajen nata ma babu kowa a falo, sai Ahmad yana zaune a dining yana aiki a kwamfuta. "A'a, lissafin kuɗin ne har yanzu amsa bata fito ba, chief account officer?" Yayi dariya. "Wallahi Abba, wani ɗan aiki ne nake son na ƙarasa." "To Allah ya bada sa'a. Yayanka ka biyo kuka yi ta yawo, gashi ya hau jirgi ya barka da kwantan aiki." Abba ya faɗi, da yake Baba ƙarami ya zo ta ranar Juma'a, kuma tun da ya zo suke ta yawo suna yi wa dangi gaisuwar azumi, har Bichi sai da suka je. Yau da safe ne suka je wajen Baffa Hassan, daga can kuma Ahmad ya aje shi a airport ya wuce. "Ina mominka?" Abban ya tambaya. "Tana ɗaki." Ya wuce ya nufi ɗakin nata. Tun daga bakin ƙofa ya ga alamar fitilar ta a kashe, da haka ya tura ƙofar a hankali. A kan gado ya hango ta, sai da ya ƙarasa tsakiyar ɗakin ya tabbatar lallai ta yi bacci, dan da ba ta yi bacci ba, da yana taɓa ƙofar za ta farka. Da haka sai ya juya ya fito ya mayar mata da ƙofa a hankali ya rufe. Ita kuwa tana jinsa ta yi shiru, saboda tun da ya da masallaci take jiransa. Ya riga ya saba idan ba ke ce da kwana ba, yana dawowa daga sallar tarawih wajen ki zai fara shiga. Baya fin minti 20 sai ya fice ya koma inda zai kwana. Da yake yana son fruit salad yau, ɗibar masa tai kafin ta sa siga ta sa masa a firij ya sanyi tana jiran ya shigo ta bashi. Amma shine sai yanzu ƙarfe 11 na dare sannan zai shigo. Da haka tana jinsa ta yi lif har ya gama tsayuwarsa ya fice. Ya tara Ahmad yana na inda ya bashi. "Ƙananka duka sun kwanta ko?" "Eh Abba." "To Allah ya ba mu alkhairi. Zo ka rufe muku ƙofa." Abba ya fice, Ahmad ya rufe ƙofa ya koma ya ci gaba da aikinsa. Washe gari da safe da wuri ya shirya zai fita, saboda akwai wanda zai gani akan maganar rasit ɗin da ya kai har Legas aka ce ya ɓata.
Sai da ya gama shirya tsaf wajen ƙarfe 9 sannan ya fito ya shiga wajenta. A wannan lokacin har ta gama wanke-wanke, ta gyara gidan da taimakon yaran nata har sun tafi makaranta. Ta fito daga wanka tana zaune a gaban madubi ya same ta. Bayan ta amsa sallama sai ce, jiya ai na shigo kina ta munshari har bakin gate ana jiyowa. To mai gida na ya iya cefa ne, na ci na ƙoshi, ba sai ne ta bacci ba? Yayi dariya, lallai ne. Allah sarki mai gidanki, duk kuɗinsa a nan suke ƙarewa a cefa ne. Ita ma dariya ta ce, a'a, kuɗi dai ba nan ake kawowa ba, banki ake kaiwa. Ni cefa ne kawai nake karɓa. Wallahi kwastam ne suke son su min tsiya, duk da na kula kamar akwai haɗin baki. Jiya fa har wajen 11 ina ta waya, sai da na gama sannan na shigo na tarar ke da yara duk kun yi bacci. Yanzu ma can ofis ɗinsu na Kano zan je, don kamar matsala daga nan ne. To Allah ya warware, insha Allah ba za a samu matsala ba. Har ya juya zai fita ya dawo. Za ta kawo miki yara ki riƙe mata su, za ta je makaranta jarabawa. Ta kalle shi, wa kenan? Sauda mana, tana da jarabawan anjima. Allah ya bada sa'a, sai dai ni ma zan je Islamiyya ƙarfe 12 zuwa 1. Gashi idan na dawo ni ce da aiki, ba zan samu damar riƙe mata su ba. Ya kalle ta da mamaki, ya saki hannun ƙofar da yake riƙe da ita zai buɗe. To ita ai sai wajen biyu ma za ta fita. Ta tafi da su kawai, ba zan samu dama ba. Mamaki ya ƙara kama shi. Rabi, na ce ki riƙe mata su ta je ta jarabawa ko? Dan Allah ka bar wannan zancen. Ta faɗi tana ɗauke kai. Ya bi ta da kallo na ɗan wani lokaci sannan a fusace ce, umarni nake baki Rabi. Amma kina gaya min ba za ki ba? To idan ta kawo miki ki zubar da su ko ki kore su. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce ba wai na, kafin ta ƙarasa faɗa abin da za ta faɗa ya fice, ya rufe mata ƙofar da ƙarfi. Sai jiyo ƙarar rufe gate tai ya riga ya fita. Ta ja tsaki a fili ta ce wallahi ba zan riƙe mata su ba, sai dai ka zauna ka riƙe mata su. Shekaran jiya ta gama zagi na, sannan yanzu a ce za a yi min dole? Kwa san yadda za ku yi da yaranku, tunda ba ni na haifa muku su ba. Ta kasa gane abin da ya sa, so yake lalle sai ya takura mata. Ita fa dama ba mace ce mai son reno ba. Yaranta da Allah ya bata, Allah ne kaɗai san yadda ta yi renon su. Don wata rana idan ta kalle su ita kanta tana tambayar kanta, ta ya ta samu ƙarfin halin jure renon su. Shekara auta 13, don haka ta manta yadda ake goyo. Yanzu reno ko na ɗa ɗaya ba za ta iya karɓa ba, ballantana na biyu, ko da ko na minti ɗaya ne. Dama ana ganin mutuncinta ne, kuma yanzu wannan da yake da ƙuna a hannuya za ta yi da shi. Shekaran jiya aka gama cewa auta ya fasa wa Nawara baki. Idan ta karɓi wannan, duk abin da ya samu ƙunan na aica za ta ce ita ce. Ta yatsa na baki, a fili ta ce wallahi ba zan karɓa ba, kwa san yadda za ku yi da su. Shi ko Abba yana fita daga wajenta ya shige mota ya fice. Bai koma wajen Sauda ba, dan ya riga da ya gama magana da ita. Ya bata akan idan ta shirya ta kai wa momi yaran ta tafi. Har ya je ofis ɗin kwastam yana tunani kala-kala. Ya rasa wannan ƙiyayya da Rabi take ma Sauda. Gashi a zahiri sai ga kamar Rabin ba ƙiyayya take nuna ba, amma yadda take nuna masa halin ko in kula ya yi yawa. Ya san an ɗan samu matsaloli, amma komai ya wuce tuntuni. Ita ko tausayin yarinyar nan ma ba ta ji, balle ta taimaka mata da yaran. Kafin ya gama abin da yake ya isa kasuwa, ya manta da wannan magana ma gaba ɗaya. Ita ma momi yana fita, ta zura doguwar riga ta yi kwanciyar ta bacci. Sai wajen 12 saura sannan ta tashi. Da yake saboda azumin yanzu 12 zuwa ƙarfe 1 suke zuwa Islamiyya. Da haka nan da nan ta tashi ta zura hijabinta ta fice Islamiyya. Sai wajen ƙarfe 1:15 ta dawo. Har zuwa lokacin kuma Auta da Khalifa ba su dawo daga makaranta ba. Suna da makullin ƙofar falo, don haka tana shiga sai ta mai da makullin ƙofar ta rufe. Saboda wanke fuskar ta kawai za ta yi ta ɗan kwanta ta huta, kafin ƙarfe 2 mai taya ta aikin azumi ta zo. Don sun riga sun yi sallah azahar a makaranta. Bayan ta wanke fuska ta kwanta kenan a ɗakin sai ta ji bugu. Ta tashi ta fito tana mita a ranta. Idan Auta ne sai ta rankwashe shi, don ta ce ya dinga haƙuri yana jiran Khalifa, tunda mukullin a hannun Khalifa yake. Shi kuma inda ya ga Khalifa ya tsaya hira, sai ya sauri ya riga shi zuwa gida. Tana buɗe ƙofar ta ga Sauda, sai a lokacin ta tana da magana da suka yi da Abba. Au, bai yarda da abin da na ce ba kenan? Za su gane kuransu. Ta buɗe ƙofar ta ɗan tare hanyar shiga tana faɗin, Umman Nawara ce? Ya yaran? Lafiya ƙalau. Cewa yana kawo miki su idan zan tafi makaranta. Ta faɗa ba yabo ba fallasa. Momi ta kalle ta tace sai dai in biki ji da kyau ba gaskiya, ba ni ya ce ki kawo su ba. Dan yanzu ma ni shiga kicin zan yi. Aiko nan ya ce in bar su, bari dai na yi masa waya mu ji. Ta shiga ƙoƙarin zaro waya daga jaka, ita kuma Momi ta mai da ƙofar ta ta rufe. Ita kuma ta ja yaran suka koma kan barandar falonta tana mamaki. Ba wai na ƙin karɓar yaran kawai ba, har da ma na ƙin bari su shiga falon.
Ta ajiye kayan hannunta sannan ta kirawo shi a waya. Yana ɗauka waya bayan ya amsa sallamata ta ce, ka ce na ba su Baffa a wajen momi, ita kuma ta ce ba a wajenta ka ce na ba su ba. A'a, haka ta ce miki? Eh, tana ina? Tana wajenta, ai ta rufe ƙofa. Ya ja tsaki, bari na kira ta. Kafin ya ajiye waya ta ce, don Allah kai sauri, ka ga yanzu wajen 1:30, ƙarfe 2 za mu shiga, na kusa makara. Saka ajiye wayar, ta ƙagu saboda 2 ta kusa. Tsayawa ta gama abin da take kafin ta fito, tana tunanin a ƙasa da minti 30 za ta biyu ke. Da ta san momi za ta bata matsala da tun wuri za ta fito. Allah dai ya sa kada su ɓata mata lokaci. Suna ajiye waya ya kira momi, bata ma san yana yi ba, saboda wayar ta tana ɗaki tana caji, ita kuma tana ɗakin shi tana gyarawa. Dan shi ne kaɗai bata gyara ba kafin ta fita. Tana can tana aikin ta Sauda ta sake buga mata ƙofa. Kamar yadda ta yi ɗazu, haka ta yi mata a bakin ƙofar. A gaggauce Sauda ta miƙo mata waya ta ce, ya ce ki karɓa, wai za ku yi magana. Ya kirawo biki ɗauki take wayar ba. Cikin halin ko in kula momi ta ce, oh, tana caji, bari na kirawo shi. Ta juya ta koma bayan ta rufe ƙofar ba tare da ta saurari mai Saudan za ta ce ba. Ta kara wayar ta a kunne. Kana jin abin da ta ce ko? Ta koma ciki. Don Allah kai sauri kan na makara, biyu fa saura. Ba tare da ya ce komai ba ya ajiye waya ya sake kiran momi. Ko bi ta kan wayar ma ba ta yi ba, ta ci gaba da aikinta. Ta dai san ko me zai mata ba za ta karɓi yaran nan ba, sai dai a yi duk abin da za a yi. Da ganin mutuncinta Saudan take yi nema, da sai ta daure, domin ita a yadda take tuno wahalar kula da yara, ba ta ko sha'awar ta sake yi. Sai da ya kira sau biyu ba ta ɗauka ba, yana kan na uku, sai kawai ya ɗauki mukullin mota ya kamo hanyar gidan. Kowane irin taurin kai Rabi take ji da shi, lalle zai sauke mata shi, don sai ta riƙe yaran nan. Wannan wace irin fitina ce? Tana nan tsaye akan baranda yara suna ta wasan su, musamman ma Hanan, wadda ba ta da wani ciwo. Sai kaiwa da kawa take tana neman fashewa da kuka. Ta taɓa wayarta ta kalli lokaci ta ga ƙarfe 2 saura minti 5. Ta sake danna masa kira. Yana ɗaga kafin ma ta magana ya ce ga nan na kusa ƙarasowa gida. Ya katse wayar ya aje. Sai da ta goge kwalla saboda takaici. Tana ɗaga kai sama ta hango tagar gidan maƙota. Da mutunci suke yi ma, da ko a maƙotan ai za a riƙe mata su. Sai dai ita tunda ta zo unguwar, ba ta kula kaf matan layin. A ce wata dukkaninsu ƙawayen Rabi ne, don haka babu gidan da take shiga. Waɗanda take harka da su can ƙasan unguwar suke, kuma ba irin waɗanda za ta kai wa yara ba ne. Tana nan tsaye ta ji tsayuwar motar shi. Kafin wani lokaci ya turo gate ɗin ya shigo riƙe da mukullin mota. Nan da nan ta nufi wajen shi. Ina momin? Tana ciki, ta faɗa tana nuna wajenta. Ya ƙarasa ya sa mukulli ya buɗe ƙofar ya shiga. Tun daga nan bakin ƙofa yake ƙwala mata kira. Rabi! Rabi! A kicin take tana aiki, ta ajiye aikin da ta jiyo kiran shi ta fito. Ta tsaya daga bakin ƙofa tana faɗin sanda zuwa. Bai amsa ta bai ci gaba. Wannan wani irin wulaƙanci ne? Na ce ta baki yara ta tafi makaranta, shine zaki ce baki na ce ta bawa ba? Ya juya ya dubi Sauda da ke bayan shi tana ta rawar jiki. Zo ki bata su mu je na kai ki. Ta nufo momi da sauri yayin da momi ta rungume hannayenta ta ce ai na ce ba zan karɓe su ba. Ta tafi da su ko kuma kai ka zauna ka riƙe mata su. Kafin ta ƙarasa wajen Rabin ta dakata. Ta na hawaye sun wanke mata fuska. Dan agogon bangon da ke saman kicin ɗin ya nuna ƙarfe 2 har da kwata. Ya dubi momi a fusace ya nuna ta da yatsa. To wallahi biki isa ba Rabi. Ko ki riƙe su, ko ki bar min gidana, don su gidan ubansu ne babu yadda za a yi da su. Kai ka kai ka kai. Abba, ta bar maka gida. Ta riƙa shi. Abokan hira, tura fa ta kai bango. Shin, momi za ta bar gidan, ko kuwa za ta karɓi yaran ne? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.